A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A babu shakka ƙasar Iran tana ta samun ci gaba wanda za mu ce alhamdulillahi. Shirin nukiliyan Iran ya sake zama wato kanin labarai bayan sababbin bayanai da suka fito sun nuna cewa Tehran na ƙara faɗaɗa ayyukanta. Ƙasashen yamma na nuna damuwa yayin da Iran ke cewa komai na gudana cikin doka. Shin duniya na fuskantar sabon rikici ne ko kuwa ya take? Mai sauraro, ka biyo mu cikin wannan shiri tun daga farko har zuwa ƙarshe domin jin menene yake faruwa. A yau mun kawo muku rahoto mai mahimmanci kan shirin nukiliyar Iran, shirin da ya daɗe yana jawo cece-kuce tsakanin Tehran da ƙasashen yamma. Sababbin bayanai na nuna cewa batun na sake ɗaukar sabon salo mai cike da tambayoyi. Rahotanni daga hukumomin duniya sun nuna cewa Iran na ƙara wato inganta na'urorinta da ta ce na uranium, sannan ana ƙara wato yawan wuraren bincike da kuma gwaji don ganin wannan abu ya samu kammala. Sannan an samu ƙarin ayyuka da ke jan hankalin wato IAEA, domin kuwa sun sa ido a kai. Iran ta ce waɗannan ayyuka don makamashi ne da kuma bincike ne, ba don wato ƙera makamin yaƙi ba. Amurka da wasu ƙasashen Turai sun bayyana cewa matakan Iran na iya rage wato tazarar samun makamin nukiliya, sannan rashin cikakken haɗin kai da IAEA na ƙara wato shakku, sannan wannan na iya tayar da rikici a Gabas ta Tsakiya. Sun yi kira da a koma teburin tattaunawa cikin gaggawa. A wani ɓangaren kuma, a martanin da Iran ta ce ba ta karya wato yarjejeniyar ƙasa da ƙasa ba, sannan kuma takunkuman tattalin arziki ne suka tilasta mata ɗaukar wasu matakai, sannan ba za ta amince da barazana ko matsin lamba ba. Tehran ta jaddada cewa shirin nukiliyanta na wato na lumana ne, ba wai na tashin hankali ba. A wani ɓangaren, hukumar AUA ta IAEA ta ce tana wato buƙatar ƙarin damar bincike akan wannan hali, sannan tana buƙatar bayanan kan wasu wurare da ake sarrafa wa'innan abubuwa, sannan tana neman haɗin kai da zai taimaka wajen wato rage shakku da take fama da shi. Masana sun ce IAEA ita ce wato mabuɗin warware rikicin ba tare da yaƙi ba. Masana tsaro sun gargaɗi cewa rikicin nukiliya na iya jawo wato tseren makamai, sannan zai iya ƙara tashin hankali tsakanin Iran da Isra'ila da kuma ƙasashen yankin za su shiga wato fargaba. Hakan na iya shafar tsaro da kuma tattalin arziki a duniya. A taƙaice dai, shirin nukiliyan Iran na ci gaba da wato zama babban ƙalubale ga diflomasiyyar duniya. Duk da iƙirarin da Iran take yi na wato lumana, ƙasashen yammaci na ci gaba da nuna shakku. Tambayar ita ce shine, shin tattaunawa ne zai yi nasara ko kuwa duniya na tunkarar wani sabon rikici ne akan wannan batu na nukiliya na Iran? Mai sauraro, za mu so da ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Shin wannan a takaddama yaushe zai ƙare, kuma shin wannan makami da Iran take ƙerawa yaushe ne zai kawo ƙarshe? A mai sauraro, muna roƙonka da idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same sa da ɗumi-ɗuminsa. Sannan kada a manta a danna mana like button, domin yin hakan na ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ganin cewa mun samo muku da labarai da ɗumi-ɗuminsu